TV idon ku a ko'ina.
Madalla masu kallo, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin zauren demokuraɗiyya. Shirin zauren demokuraɗiyya shiri ne da muke dubo muku demokuraɗiyya a aikace. Kama daga wato yadda ya kamata ɗan ƙasa ya yi rayuwa, yadda ya kamata wakilai su san muhimmancin demokuraɗiyya, har ma da siyasa kai tsaye. Kamar kowane mako, sunana Hafsat Ibrahim, ni ce wacce nake kawo muku wato wannan shirin na zauren demokuraɗiyya daga nan reshen mu na Tozali TV a nan jihar Kano. Kuma a wannan makon za mu yi dubi dangane da wato majalisa. Idan muka ce majalisa, me ake nufi da zauren majalisa? Zauren majalisa na ɗaya daga cikin wato majalisun dokokin tarayya na Najeriya. Akwai majalisar dattawa wanda ake cewa Senate, sannan kuma akwai majalisar wakilai. Bari mu ɗauki kowanne ɗaya bayan ɗaya domin ku ji. Majalisar wato dattawa an tanade ta ne a ƙarƙashin kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999, yayin da ita ma a nata ɓangaren majalisar wakilai ita ma aka tanade ta a wannan. Sai dai abin da za ku sani shine zauren majalisar wakilai, ko mu ce zauren majalisa, majalisa ce take wakiltar wato jama'ar mazaɓu daga cikin jihohin Najeriya. Ɗan majalisa yana wakiltar wato wata mazaɓa wadda ake cewa Federal Constituency. Akwai muhimman ayyuka da ya kamata ku sani dangane da majalisa. Na farko shine yin dokoki, wato ana tattaunawa tare da samar da dokokin da suka shafi ƙasa. Abu na biyu shine kula da ayyukan gwamnati. A majalisa ana bincike tare da sa ido kan yadda hukumomin gwamnati ke gudanar da ayyukansu. Abu na uku kuwa da ake aikatawa a majalisa shine kasafin kuɗi. Ana taka muhimmiyar rawa wajen nazari tare da amincewa da kasafin kuɗin ƙasa tare da wato majalisar dattawa. Sannan ku sani cewa majalisar wakilai tana wakiltar jama'a ne. 'Yan majalisa suna gabatar da koke-koke da buƙatun al'ummominsu a gaban gwamnati. Sannan abu na ƙarshe shine bincike. Zauren na iya kafa kwamitoci domin binciken wasu batutuwa ko ayyukan gwamnatin tarayya. Sannan a wannan gaɓar, kafin mu je ga al'adar shirin na yin sharhi dangane da duk wani maudu'i da muke kawo muku a duk sa'ilin da muka kawo muku wannan shirin na zauren demokuraɗiyya. A ƙarƙashin sashe na 49 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999, zauren wakilai yana da 'yan majalisa guda 360 waɗanda aka zaɓe su daga mazaɓu 360 na tarayya. A taƙaice, zauren majalisar wakilai shine majalisar da ke wakiltar jama'ar mazaɓa a matakin tarayya. Yana da muhimmiyar rawa wajen yin dokokin sa ido kan ayyukan gwamnati. Da fatan masu kallo, yanzu kuma za mu je ga wato zauren namu na majalisa kai tsaye, inda muke sharhi da masu ruwa da tsaki kan wannan batun. Hakan ne ya sa wato shirin zauren demokuraɗiyya ya tattaki inda muka ziyarci wato Honorable Salisu Ibrahim, wanda a halin yanzu yake tenuwa ta ƙarshe, mai wakiltar wato Doguwa Constituency a majalisar wato Federal Constituency, inda za ku ji batutuwan da suka shafi majalisa kai tsaye. Kai tsaye bari ku ji yadda ta kaya tsakaninmu da shi a yayin da muka kai mishi ziyara zuwa ofishinsa.
Kasance da tashar gidan talabijin ta Tozali TV. A wannan tashar za mu riƙa kawo muku ƙayatattun shirye-shirye daga arewacin Najeriya da ɗimbin al'adun al'umma da ke nahiyar Afirka masu ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa da suka haɗa da bukukuwa, kwalliya, yanayin rayuwar zamani, taɓa-kalashe, ƙayan ƙwalisa, jita-jita da ta shafi taurari, shahararrun fina-finai da wasannin ban dariya masu nishaɗantarwa. Ku ci gaba da kasance da tashar Tozali. Za ku iya bibiyar mu a kafar sadarwar mu ta YouTube @TozaliTV ko adireshin mu na yanar gizo ta Instagram @Tozali. Tozali TV, idon ku a ko'ina, ɗauke da duk abin da ya shafi nahiyar Afirka.
Masu kallo, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin zauren demokuraɗiyya. Shirin zauren demokuraɗiyya shiri ne da yake duba dangane da demokuraɗiyya a aikace, inda muke kasancewa da masu ruwa da tsaki dangane da harkar demokuraɗiyya, wanda ya zaɓi wakilci Siyasa, har ma da jagoranci. Kamar kowane mako, sunana Hafsat Ibrahim, ni ce dai nake kawo muku wannan shirin. Kuma a yau shirin namu na Zauren Demokuraɗiyya za mu kasance tare da Honorable Salisu Ibrahim, ɗan majalisa mai wakiltar wato Doguwa Constituency a wato Federation, inda yanzu za ku ji dangane da takaitaccen tarihi game da wato Honorable. Honorable, barka da zuwa.
Sunan barka ne, na gajiya.
Lafiya ƙalau. Ganin cewa wannan shine shigowarka na farko zauren wato demokuraɗiyya, masu kallo za su san wane ne Honorable wato Salisu Ibrahim.
Alhamdulillah, na farko dai za mu gode wa Allah da Allah ya ba ku ikon kamar yar da kusan aka haifa a idon ku har ta girma. Lokacin da promoter ku na wannan ƙungiya ta fara magazine, Celebrity Magazine, alhamdulillah, on one occasion or the others muna wa Daily Trust aiki wajen 20 2000 zuwa 2006, mun sha alaka. To alhamdulillah, Allah ya ba ku iko gashi kun buɗe talabishin kuma muna kallanta, muna kallanta. Kamar da yaka faɗa, sunana Salisu Ibrahim Muhammad, kuma ina wakiltar ƙaramar hukumar Doguwa a majalisar dokoki ta jihar Kano. An haife ni a garin Riruwai, headquarter ƙaramar hukumar Doguwa. Na yi makarantar primary school a Riruwai, sannan na je makarantar gwamnati take Kazaure, wato yanzu ta faɗa cikin jihar Jigawa. Daga nan na tafi, bayan na yi share fagen shiga jami'a, sai na zo na tafi a Kano, sai na zo na tafi jami'ar Maiduguri, inda na gama karatuna, na samu digirin Turanci da linguistics da tsare-tsare na harsuna. To alhamdulillah, bayan wannan sai na zo na samu na yi bautar ƙasa a makarantar 'yan mata ta gwamnatin tarayya da ke Gusau. Sannan na dawo na zo gida, inda na ɗan fara aiki na watanni a makarantar Sa'adatu Rimi, ɓangaren masu gyara grade 2. Wanda lokacin Sanata Masa'udu shine shugaban mu a wannan gurin. Daga nan sai kuma Allah ya sa na sami aiki tare da Triumph Newspapers. To tun wannan lokaci daga 90 up to this time media da ke yi ba
Masha Allah. To Honorable, idan aka duba gwagwarmaya kamar yadda ka faɗo daki daki daki, mu da muka taso kawai muna kallon 'yan majalisa ne, shin idan muka tambaye ka menene ma zaman majalisa, menene ma majalisa a Hausance, me za ka iya fassara shi?
Majalisa, wancan an ce majalisa, kan kinga kamar yanzu dai mutanen mun an ce majalisa ana nufin gurin zama. To gaskiya ne, zama a tattauna abubuwa. A 'yan majalisa ko kuma majalisa ta dokoki ko ta tarayya guri ne wanda al'umma su suka zaɓo mutane su zo su wakilce su. A duk wani gari ko duk wani local government tana da wakili, be it a federal ne ko a state. Kuma amfanin shi ne amfani kamar guda uku ne. Na ɗaya, su ɗauko buƙatu na mutanen su su zo su faɗa. Na biyu, su gano wani abin da ya kamata a yi doka a kai, su zo da dokar su yi ta, su kawo ta floor a yi ta. Na uku, gwamnati za ta iya kawo mai sunanta dokarta, bill kenan, a yi aiki a kansa ya zama doka, ko kuma mutane ko kuma al'umma za su iya rubutuwa su ma su shigo da ita ta hannun ɗan majalisa. Sannan bayan wannan akwai duba yadda aka kashe kuɗin gwamnati da kuma ainihin yadda ma ake kasafin kuɗin. Sannan a bibiya ayyukan nan da aka ware kuɗi an yi su. Sannan kuma ita majalisa tana yin doka da take shafar duka, almost duka arms na gwamnati. Tana yin doka take shafar gwamnati, take shafar judiciary yau da sauransu. Eh, abin kenan. Sannan kuma shine daidai zaure wanda yake haɗa kusan kowa da kowa. Idan haka idan ta yi magana za ga kamar gabaki ɗayan mutanen jihar da take al'umma ake magana, ƙwarai da gaske.
Da yawun To yanzu Honorable, idan ka duba yanayin zaman mu na majalisa a halin yanzu da ake yi, da yawa ana hango mambobi ba sa tashi, ba ta kawo ƙuduri, ba sa menene. Hakan me yake nuna? Hakan na nuna cewa yankin su ba su da matsaloli ko kuma menene?
No, ba haka ba ne gaskiya tsakani da Allah. Waɗansu, you see, akwai abubuwa da suke da akwai kamar rashin fahimta wani lokacin. Waɗansu gani suke ma ka tashi kai bayanin ba wani abu ba ne.
Akan yafi inda wani ba ni ba ni ka ba wa mutane wani abu a hannunsu, wani ba haka bane. Yawancin maganganun da mutane suke tashi suke yi, abubuwa suke faɗa wannan ake yake taɓa rayuwar mutane. Za ka tashi ka ce guri kaza yana son makaranta, ko sakandarenta junior secondary school ce, yana so a mai ita senior secondary school, ko kuma asibitin su primary health care center ne, yana so a mai da shi general hospital. Kin gane? Waɗannan abubuwan suna da muhimmanci, amma idan saboda rashin fahimta da waɗansu da ba san menene ma majalisar ba, kuma ba wai rashin fahimta ba ne, alhamdulillah, alheri ne yasa waɗansu a nan jihar Kano ake misconceiving, ake rashin gane al'umma. Dalilin da yasa na gaya miki shine, kamar yadda nake faɗa a koda yaushe, wannan aiki da ake yi na mazaɓu ɗin nan a jihar Kano, a lokacin Malam Shekarau aka fara yin wannan constituency, ayyukan 'yan majalisa, constituency project. Kuma ni ɗan ƙauye ne, ni ɗan uwa, ni ɗan ƙauye ne, ɗan uwana ɗan ƙauye ba zai damu da waye ya masa masallaci ko waye ya masa ajin firamare. Ba zai damu. Ɗan majalisa ne shi dai, in ya ga aiki zai ce lokacin wane ne gwamna, lokacin wane ne shi, har shugaban ƙasa wannan aikin ajin zai shafa ga baki ɗaya. Saboda haka wannan abin da aka fara sai ya sa mutanenmu da yawa sai suke ganin kamar komai ma ɗan majalisa ne zai iya yi. Amma if you look at, ba shi da vote, ba shi da grant. Allocation ne na wannan constituency project din, yadda za a ba wa wannan Dawakin Kudu ko Warawa ko Takai ko Sumaila, haka za a ba wa Doguwa. Haka za a ba wa Doguwa, ka faɗa ka ce ga abin da za a yi maka. To amma ganin watakila wannan arm ɗin shine yake yafi motsawa, sai a ga kamar duk abin da ya same ka, ka tafi ka samu ɗan majalisa ya masa. Shi ko akwai, yana da limit. Kuma the highest, yana da iyaka. Iyakaci the highest da zai ɗauka ya kai wannan maganar taka floor na majalisa. Amma alfaharin ɗan majalisa, kowane ɗan majalisa, shine mafi ƙarfi na ɗaya, ka kawo dokar da ta taɓa rayuwar al'ummarka, akai da kai, akai da kai. Na biyu, ka kawo rayuwar da ta sa aka kafa muku waɗansu abubuwan. Waɗansu mu da yawa ga sunan sun sa an kawo makarantu. Ko ni, but I will never forget, zan bar house amma ba zan manta ba da ƙudurinmu da taimakon su Abdulwahab Takai, ba zan manta ba su iya Minjibir a assembly mu na 2011 zuwa 2015, muka kawo kokenmu muna neman makaranta game da secondary. Muka yi wannan debate ɗin, Allah ya taimake mu aka kafa mana CAS a Tudun Wada. In kuma ka yi tunanin meye ka yi ka taɓa doka da aka yi ta taɓa wani banda waɗanda muka yi participating a ciki da debate da maganganu da muka yi a floor akan abubuwa da suke damu, kamar lokacin da aka yi magana customs da sauransu da sun ɗauki ma'aikata ba mutanen mun yi magana and it helps. Ka gani, it helped. Saboda haka akwai kuma abubuwan da mun yi rawa mun yi tsaki a dokokin, Allah ya sa an kafa waɗansu abubuwan, waɗannan bukatun kuma ga su agencies ɗin suna aiki, suna kawo jihar Kano a alfanu Kwarai da gaske.
Alfanu.
Kamar wannan hukumar tallace-tallacen, har abada ko ina na tafi zan tuna a kasa mun girma mun yi tsaki, kuma na ni kaɗai ne professional advertising practitioner wanda ya reaching fellow status a majalisar, kuma na yi rawa dai tsaki na faɗa, kuma alhamdulillah ya ce kamar aka haifa, kuma tana nan tana rawar gani in terms of revenue generation. Haka ne. Saboda haka abubuwan kenan da ake.
A yanzu haka akwai wani ƙuduri da ake ganin cewa a majalisa an sanya, wato 'yan majalisa sun nemi za a ba su ƙudurin da za su dinga bibiyar dukiyoyin gwamnatin tarayya da kuma dukiyoyin da aka nemo daga gwamnati. A wajen ka yaya kake ganin abin?
A duk wani abu da dai in dai an yi zance ne na dukiya, dukiya ai ta al'umma ce. In dukiya ta gwamnati, duk wani abu da zai sa duk wata doka da za ta kawo fa'ida ko kuma da alheri da za ta ɗaga rayuwar al'umma kuma ta sa tsantsani a rayuwa da sauransu, ai abin yi ne.
A kwanakin baya an ga wani ɗan majalisa ya tashi ya nemi majalisa ta gayyato shugaban ƙasa, wanda abin sai ya zamto kamar comedy a social media. A ganin ka menene illa a tura ɗan majalisan da bai cancanta domin ya je wakilci al'umma ba, tunda zaka ga yana kai abin da ba huruminsa ba ne ba?
Kamar wanne ne ba huruminsa ba?
Wanda wato a lokacin da ya gabata ɗan majalisan ya nemi a gayyato shugaban ƙasa kan matsalar tsaro ya zo ya defending a majalisa. Wanda har hakan ya sa aka dinga mai dariya, ya zauna, ya zauna, ya zauna, ya zauna.
Kowa yana da ra'ayinsa, amma tsakanin da Allah, Shi ofis ko kuma ya sunansa a power ko gwamnati, ai ka karɓa ne, amana ce ka karɓa ta al'umma. Kuma dole ne ka zama na a shirye a ko at any level, kowa zai iya tambayar ka abin da ya kamata. Saboda haka idan kin ce yan uwansa sun yi mar dariya ko sun mai da shi comedy, to watakila da irin tunanin su kenan. Amma duk wanda yake tunanin cewar wannan abin da muke zama kujerar nan yau ce gobe ba mu bane, kuma za mu tafi gaban Ubangiji mu ansa. Ai ba na ji za ka je ka ansa Ubangiji fa, ballantana ta mutum. Saboda haka in dai ka san abin da kake yi daidai ne, I don't think za ka ji tsoron at any time ka tsakaninmu da ke da wannan interview kin yi min maganar minti 30, ki zo ki tambaye ni abin da na sani zan gaya miki.
Gaskiya.
Yes.
Honorable, akan wannan gabar, ganin cewa kai ma ka kusa tattara ina ka ina ka bar majalisa, me ka shirya wanda zai gaje ka, ko kuma in ce wanda zai gaje ka, me kake ganin dangane da yanayin tafiyar majalisa?
Tafiyar majalisa tafiya ce mai wacce take buƙatar, whether you like it, ko kana so ko baka so, tafiya representation ko wakilci da gwamnati ta zamani ta yanzu sai da ilimi. Tsakani da Allah, dole ka zama ka san abin da kake, because saboda ko yaran da muke fama buga su da sauransu, they are highly educated, alhamdulillah. Waɗansu ta hanyar sun yi karatu kuma karatun ya sa su idansu a buɗe yake. Saboda haka dole ka yi karatu, dole ka zama kana da mu'amala kuma kana da da'a. Dole ne kuma ka sani cewar a responsibility ne, wani nauyi ne za ka ɗauka na al'umma. Bayan ka ɗau na al'umma, ka ɗauki nauyin iyalinka, ka ɗau sunan 'yan ajinku, ka ɗau sunan 'yan makarantar, ka ɗau sunan waɗanda kuka taɓa aiki da su, ka ɗau sunan banda iyalinka da sauransu. Saboda haka dole kamar yadda ya kamata sai ka canza rayuwarka kuma ka zama kana bin ka'idoci, saboda ɗan majalisa yau suka ce majalisa ba ɗan majalisa ba ne. Daga Salisu ka koma wani abu daban. Abin da ka yi da kana Salisu yanzu ba za in kai sai ya zama abin surutu. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, a dole ne mutane su sani kamar mu a gurinmu za mu ba wa mutane kusan guda uku, za mu ba su abin tausayi, za su zama abin tausayi. Na ɗaya, probably wannan shi zai ci, wannan zai ci ya zo zai zo, watakila takalmin da muka bari ya musu girma, bai san me muke wa mutanen ba. Watakila he may find it differently da tunaninsa. Na biyu, su kuma mutanen da Allah ya nufi muka saba musu da waɗansu irin rayuwa ta wannan wanda watakila za su ga watakila ba su samu haka ba. Na uku shine ni kaina, duk inda nake, ko a duniya ko a ina ne, dole za a mun waya wata ran, muna kukan kaza, ko kuma an mana kaza a gode, ko kuma an mana kaza ba daidai ba. Kin ga mutanen nan uku dole ne su yi abin da. Sannan na huɗu, watakila waɗanda muke aiki da su, muke taimakawa juna wajen serving na al'umma, kamar ɗan reps ɗinmu da sauransu. Dole yanzu ya rasa lieutenants, ya rasa mutane, ya rasa a Doguwa, ya rasa a Tudun Wada. So he's going to be alone. Waɗannan ne crisis ɗin. Amma fatan shi Allah da ya kawo mu, ai kan ko kansila ban taɓa yi ba, ko party chairman ban taɓa yi ba. Mahaifina dai ya yi shugaban jam'iyya ta NPN na ward, na Railway Ward, 1979 zuwa 83, amma a rayuwarsa can da ya yi NPC ɓangaren da yake nan. To amma ni ban taɓa siyasa ba. Watakila abubuwan da muke yi kafin mu shigo inda muke shiga al'umma, harkar al'umma, shine aka dawo da mu gida muka zo. Kuma Allah cikin ikonsa da yadda ta al'umma mu suka ba mu wannan chance, muka yi four terms, and alhamdulillah yanzu we are stepping aside. Mun gode wa Allah, haka circumstances ya faɗi. Amma abin daɗi shine ba al'umma ta ce suka ɗauki hannunsu suka yi voting ɗina waje ba, suka yi layi suka zaɓa, aka ƙirga ƙuri'a, ba ni ba. Circumstance ne ya kawo haka. To ni tawa a koda yaushe na cewa Allah ta yi kyau.
Yanzu kenan duk da cewa baka samu ba, baka fushi, baka
Ya zan yi fushi, ranki ya daɗe? Ki tuna fa a primary school a ƙarƙashin bishiya ne primary one. Eh, first term ina na primary one ƙarƙashin bishiya, watakila da wata rijiya ma. Yanzu kika sani a gaba muka je Railway Primary School, zan nuna miki, in ma bishiyar ta mutu, rijiyar tana nan inda ajin ga ajin mu ga rijiyar. Ki tuna a wannan nake na taso na kai wani level cikin ikon Allah. Na tafi karatu wani gurin a matsayina na ɗan mahaifina ne kaɗai, is only child. Na tafi secondary a nesa da gari, na zo na tafi university nesa da Kano. A can na zauna da al'umma kan bisa mu'amala. Muka shiga harkar Students Union, na buga zaɓe da ɗan Southern Borno, Students Union election na ci, na shugabance su. Na dawo Na zo daga nan muka tafi Abuja, cikin ƙabilu aka ringa zaɓen kai za ka yi abu kaza. To yanzu duk wannan abun kai kai wa kanka ko dabara ka ne da wani abun ya same ka za ka yi fushi. I you don't know, baka san inda za ka samu.
To a ɗaya ɓangaren, kana ganin ƙofar ka a buɗe take idan yana neman shawara ko wani abu a ɓangaren ka?
Kwarai da gaske, ai ba matsalar tawa a kodayaushe ni Kanan nake so. Kano jiha ta ce first anywhere. Kuma in ma ni idan ma wani bai ce dan Kano ne shi, bai ce yana son Kano ba, ko kuma na wani abun da ba za ta yi wa Kano daɗi ban aka yi masa bulala 10, ni 20 ya kamata a mun, because ni na fita daga garin nan ban san kowa ba. Da ƙyar na fita daga Kano fa. Wallahi na rantse miki, lokacin da aka bani aiki, da sun gaya min Kano zan bari ba Kaduna ba ko Abuja da zan je na ja ofishin Daily Trust, wallahi da ban tafi ba. Amma na tafi cikin mutanen da 'yan Najeriya, 'yan uwana, masu addini daban, masu yare daban, muka yi mu'amala, muka yi abun nan. Saboda haka ya zaki ki ma wani abu na Kano zan yi rawa a ƙasa a gwiwa? Ai anytime, ko a ina ne, in dai akan Kano ne za mu, saboda muna da kishi, muna ganin abin da yake faruwa a waɗansu abubuwa, waɗansu dokokin da al'amura da aka yi da har yanzu sentiment da yake taɓa ni ba zan manta ba, harkar PPP ɗin nan da mun aka yi komai har aka kawo manual ɗin, aka sa hannu inda ake haɗa kuɗin gwamnati. Duk wata gwamnati za ta ci gaba ba ta da kuɗi, private sector shine suke da kuɗin da za su kawo a ci gaba. Amma me yasa ƙananan garuruwa, Allah to ba na raina su ba ne, irin su Nasarawa da sauran su, je ga abin da PPP yake, amma mu nan an gwada saboda son zuciya, project an kasa gamawa, abu kaza wannan ya zo ya rushe saboda ba doka. Amma thank God muna cikin part wannan PPP committee, ina ciki da aka yi wannan abun aka sa hannu, so I will be happy Kano ma za ta samu wani abu. Yes.
To a ganin ka a yanzu, duba da karatuwar lokaci, menene muhimmancin majalisa ta samu wakilcin mutum nagari?
Wallahi wakilci na gari, mahimmancin majalisa ta samu wakilcin gari shine duk maganar da za ku yi, kamar yadda na gaya miki, magana kuke akan al'ummar jihar Kano. Idan ba ku da mutanen da za su ringa magana da 'yan uwanku 'yan Najeriya, to akwai matsala. Ba Hausa ba ne da Musulmi ga baki ɗaya da tunanin mu kaɗai su ne Najeriya. Idan issues, waɗansu matsalolin in sun tashi wani lokacin, don haka muke ƙoƙari waɗansu mu a cikin mu yi magana cikin Turanci, because mu magana don 'yan uwanmu 'yan Najeriya su ji. Kamar lokacin da nake baki Lawan Dala ya kawo mana wannan korafi na ɗaukan ma'aikata da aka yi lopsided da bai mana daɗi ba na customs, na tashi ni ma na yi magana da Turanci, saboda controller na customs, ba zan manta lokacin da yake kawo mana press release daga customs ba, ya kawo mana newsroom muna Trust. Shine har abu da nake faɗa, ba Bashir ɗin da na sani ba ne a da. In dai za a ce an yi son zuciya, ba shi ba ne, ba wannan na sani ba ne da muna interacting, yana head of media na customs. To exposure is very important. Su aka sani a Najeriya, so za ka yi magana a madadin al'ummarka. Idan wannan ya ce misali a yanke primary school ta koma shekara 5, shi yana ganin ta yi mara kyau a Lagos ko ta yi mara a Port Harcourt ko ta yi mara a Imo, kai kuma ka tashi, kai kuma ka ba da naka bayanin da dole kake tunanin yara sai sun gama primary 6, kai ma ka faɗi naka a yaranka, ka aika musu gani ya sani cewar kai ma ga ra'ayinka, ga kuma irin culture da addinin mutane.
To a ganin ka, shin matsalar jam'iyya na taɓa demokuraɗiyya har ta taɓa ci gaban su kenan?
Wani lokacin ƙwarai ana samun haka, saboda kamar yanzu gaya muku, dole mu farka, mu san confidence. In ba haka ba, wallahi za a ci gaba da yi mana nisa. Wataƙila ana zancen debate ɗin ma, ko kuma wata magana mai mahimmanci naka bai san mahimmancin ba, zai ma baya nan ma. Kuma it's a game of numbers, ana kirgawa ba ku. Saboda haka gaskiya dole ne matasan mu su tashi su riƙe sana'a. Bayan sun riƙe sana'a, sannan su ringa sa ido me yake faruwa a society su, me yake faruwa a siyasa. Kar su shiga siyasa ba sana'a.
Yawanci matasa a yanzu burinsu kawai a ce musu su 'yan siyasa ne. Ba sa duba cewa me siyasa za ta haifar, menene nagartar siyasa. Kawai dai a tafi gaba ɗaya. Wannan abun kana ganin shi ma yana koma baya ga ita kanta jam'iyyar?
Kwarai da gaske yana kawowa kuma ba, saboda ita power ko mulki amfaninta shine yau da ka same ta, da za ka fita sai shekara 4 da ka shigo yau, end of shekara 4 da za ka fita, me kai wa value ko kuma me ka wata kima su ka kara mutanen da ka wakilta ko kai wannan ka mulka. Eh, Ba wai me ka samu mai mantan duk wannan daban, amma me za a tuna da kai baya? Ka je ka gan su da suna zaune a ƙasa a kofin, kamar yadda na taɓa yin firamare a bishiya, ka yi musu aji sun koma aji. Amma su shi zaban takaicin wani lokacin yanzu immediate abubuwa mutane suke so, immediate, wanda kuma disappearing yake yi, disappearing yake yi. Ka ce mashin, a ce mota, a ce ƙarfi.
To yanzu, Honorable, ganin cewa za ka sauka daga wannan mukami ka koma rayuwarka ta yau da kullum, me ka shirya wa kanka?
Za mu koma, za mu dawo gurin ku. Daman sana'a ban san komai ba sai jarida tun 1990.
Za ka koma harkar jarida?
Insha Allah, har gobe, for life.
Sai a ci gaba da gwagwarmaya a rubuce.
Tuni na zama ma better educated, better informed. Yanzu na san mutane na, na san matsalar su, na san prospect ɗinsu, na san ci gaban su. So yanzu zan koma better informed. Ni zan zama kamar lecturer colleagues.
Bangaren ɗayan adawa ku dinga sukar gwamnati sai ka
Ai adawa ba adawa, a suka ba adawa ba ce. Akwai criticism, shi shawara kake bayarwa. Ai by the time ko mutum baya son ka, ka gaya masa ƙofar can da aka yi da an ƙara ta ko kuma an yi kaza, ko bai yarda ba a lokacin, ya koma gida ya kwanta, sai ya gaya wani gaskiyar hanyar ta ƙofar nan ya kamata a canza. Amma shi criticism ka ɗauke shi ba substance, babu dalili, ba shi da amfani. Lalata mutum yake, hasada ce, lalata mai ilimi take, lalata mai kuɗi take, lalata mai tunani. You will become different person. Amma yanzu za mu ko me za mu bisa a ilimance muke. Mun sami ilimin da da ba mu da shi, mun sami exposure inda ba mu da ita, mun haɗu da mutane da da ba su san mu ba. Saboda haka fatan mu shine Kano ɗinmu ta zama great. Sannan duk inda ake neman hannunmu za mu ba da shawara, amma ba za mu bar wannan aikin.
Wasu suna ganin cewa za ka iya canja jam'iyya ko kuma ka canja tafiya. Shin yaya abin yake?
A wannan kuma sakamsa lokaci ne.
Lokaci ne.
Duk wani abu da zai yi wa al'umma ta kyau, wallahi a yau in suka ce mu ba zai yiwu ba mu yi kaza, za mu yi. Ai ba dan ni kaɗai ba, dan rayuwa ta bace. Me nake ma yanzu? All my are grown up. Duk abin za mu sai dai al'umma. Amma duk abin da suka ce mana suna so kuma muka ga shine mafita ga rayuwarsu, suka ce me, wallahi za mu. Babu zancen wanda za mu ɓata rai, amma al'ummar mu in ransu zai ɓaci, wallahi ku za mu ɓata da kowa akan al'umma ta. That is my stand. Ba dan matsayina ba, ba dan fate ɗina ba, amma fate ɗin mutanenmu na Doguwa Local Government. Sannan kuma in aka taho Tudun Wada, sannan aka zo Kano South, sannan kuma a zo uwa uba jiha ta Kano. Wannan watan mun ɗauke ta mun tafi Najeriya tsakiya, ita kuma akan ta za mu faɗa insha Allah to the best.
To daga ƙarshe, a ganin yanzu wani alfahari kake kasancewar ka kai ɗan Doguwa ne? Me kake ganin bayan makarantar CAS da kace kana ɗaya daga cikin jigon waɗanda a yanzu ɗimbin mutane suna amfana da ita, kuma gashi makarantar tana ƙoƙari ta tashi daga CAS ma ta koma College of Education.
College of Wannan shi ma ƙoƙarinmu da ni da ɗan colleague ɗina na Tudun Wada muka yi wannan motion. Fatan mu shine Allah ya tabbatar a yi mana.
To amma su al'umma yanzu wani kira za ka yi gare su?
Kiran da zamu yi da su shine a koda yaushe su zama na masu kyakkyawan zato ga al'umma, sannan masu tambaya. Duk abin da ka ga ya shiga maka duhu, ka tambaya ka ji. Kar ka yadda da yawa da cece ku, me sunansa, jita jita. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, a koda yaushe su ringa tunanin abu kaza me zai amfane su a rayuwarsu, ba yau immediately ba. Me zai amfane su? Yaran nan da suke ta haifa da makarantun da suke zuwa, yaran nan da suke haifa, akwai asibitin malaria da sauransu da ake abin nan ɗinsu. Na yi asibitoci guda biyu na kusa fajo, akwai irinsu za su je makaranta. Idan aka ɗauke maka ilimin 'ya'yanka aka ba su malamai, kamar yadda waɗansu lokacin da na gyara na gina wa NYSC lodge, Corpus Lodge, na kai musu kwanan nan a November, muka kai musu gadaje wajen guda 50, katifu guda wajen 50, bargo su da sauransu. Ake ganin kamar aikin banza ne, amma a tuna cewar ni fa babu 'ya'yana ƙanana a primary school, amma ni da ke mun sani cewar wani NYSC teacher, ba zance muke, zance muke na gaskiya. Ka ɗauko primary school teachers biyu, uku, huɗu namu, ka haɗa su da NYSC teacher graduate, ka san za ka tura 'ya'yanka zuwa gurin NYSC.
To a can ƙauye mun sa musu guri su zama comfortable don su koya wa 'ya'yan mutanenmu da suke tafiya gona, mutanenmu da suke tafiya mining da sauransu. Amma su tuna sun bar 'ya'yansu a hannun mutane na gari da suke koya musu. Su gobe wannan leburanci da suke, wannan yaran za su tashi ba za su yi leburancin ba. Amma as far as mutane za a zo yawancin waɗansu a mulki ana yaudarar su, ana barin waɗannan abubuwan da ke taɓa rayuwarsu, to wallahi baya za a yi ta. You will be the same person da ka ɗaga mana hannu, gobe ɗanka kuma shi zai ɗaga mana hannu a gefen titi. That is why dole su mu yi musu makarantu, mu yi musu abubuwan da zai kawo musu ci.
To yanzu Honorable, mu dawo wato batun Najeriya ga baki ɗayanta. Wannan matsalar tsaro da take ta faman shafar, musamman take ta'azzara a karkara. Yawancin karkarunmu yanzu sai haƙura ake da karatu. Menene ya fi tayar maka da hankali a wannan fannin?
Wallahi abin da fi tayar min da hankali, rayuwar mata da yara da nake gani suna cikin wani hali na tozarta, hali na hopelessness. Babu, kamar yadda kika ce, makarantu sun rufe, in short gurin kwana babu, abinci babu, babu zancen respect for humanity, babu girmamawa na ɗan adam da sauransu. Abin takaici kenan. Saboda haka sai kai tunanin ina za mu je, me future ɗinmu. Yanzu idan ma birane kake tunanin wanne suke da stable kamar Kano, babu inda ba a yi overstretching kayayyakin more rayuwa ba, stretching, overstretching ruwanka saboda ka yi shi don population ɗinka ne. Amma baya da za ka yi, waɗannan mutane sun taho 'yan gudun hijira, ya za ka yi da su? Dole ka ba su gurin nan ne za su samu safiyarsa. Hanyoyin ka ga su nan, duk wani abu, asibitocin ka an yi overstretching ɗinsu da sauransu. Saboda haka crisis ɗin wani lokacin akwai front line states, amma kuma wallahi akwai other front line states. Akwai front line states inda abubuwa suka fi faruwa, amma akwai masu karɓan kuma waɗannan mutanen. Kano, Kaduna, ga su nan irin su duk most of our cities na north haka da sauran su, Kazaure, su Daura da sauransu, duka sun zama kamar receiving point ne na waɗannan displaced people ɗin, 'yan gudun hijira.
Waɗannan wanda su suke karɓar feedback 'Yan gudun hijira.
Wallahi saboda haka sai dai fatan alheri, Allah ya fatan Allah ya kare wannan abun, Allah ya taƙaita, amma abin da takaici ƙwarai da gaske.
To Honorable, a yi sallama da fatan alkhairi ga masu kallo a gaɓar ƙarshe.
Alhamdulillah, kamar da kuka ce, mun gode muku da kuka ba mu wannan dama, sannan kuma ina gode wa management ɗinku da ita ƙoƙarin da aka yi, tunda abin da na sani dai da a Smart Magazine, yau gashi Allah ya ba mu dama, yau ga mun zo muna magana a wannan platform naku. Fatan mu shine wannan demokradiyya ta ɗore, sannan kuma Allah ya ba mu shugabanni da wakilai da yaushe za su yi tunanin al'ummarmu. Kullum mu tuna cewa first mutanen da muka amanar da aka ba mu, mutanen da suka turo mu suka ba mu amana, su muke yi wa, kuma dan su muke, kuma su za a tambaye mu a nan, kuma su za a tambaye mu a lahira.
To madalla masu kallo, duka-duka ƙarshen wato tattaunawar mu kenan. Muna fatan wato Honorable, duk sanda muka sake dawowa za a kuma ba mu irin wannan damar.
Insha Allah, ayan gida ne.
Mun gode. Hafsat Ibrahim da na jagoranci wannan tattaunawa tare da Honorable da ya kasance da mu, ina muku fatan alkhairi. To madalla masu kallo, kan wannan batun kuma zauren majalisa zai je ga sharhi kamar yadda al'adar shirin take, inda yanzu kuma zan sada ku da yadda ta kaya tsakanina da wato Comrade Saviola, wanda muka tattauna shi ma kai tsaye dangane da abubuwan da suka shafi wato siyasar Najeriya, kamar yadda 'yan siyasa suke gudanar da siyasa a halin yanzu, ci gaban da aka samu tun daga batun wato rawar da majalisu suke takawa har zuwa kawo yanzu. Da fatan za ku kasance da mu domin ku ji yadda ta kaya tsakaninmu da wato baƙon namu na wannan makon. To madalla masu kallo, yanzu kuma wato a cikin sharhin namu za mu tattauna tare da wato ɗan gwagwarmaya mai son ya ga ya kawo canji tsakanin matasa a tunaninsu, kuma tare da wato su kansu ma 'yan siyasa. Baƙon namu ba kowa ba ne ba face Muhammad Sabi'u Haladu, wanda aka fi sani da Saviola. Barka da zuwa.
Yawwa, barka ka dai.
Ga ka a wato fannin mu na sharhi a cikin zauren demokuraɗiyya. Duk a shugabannin nan namu, musamman daga 'yan in ka ɗauki wato 1990s zuwa yanzu, babu wanda yake ƙoƙari don ya ajiye legacy?
Eh, few of them, ba ki ce duka ba, amma kamar yadda na miki, a cikin 100% da kike samu kaso 95 wanda duka suna yi ne saboda personal interest su, bai fi 5% ba ne wanda suke yi saboda legacy. Kuma wasu gogaggun 'yan siyasan ma in sun yi saboda legacy, suna da hangen gaba da a gaba za su yi more ku. For example, yanzu in kika ɗauki gwamnan da muka yi a Kano from 2011 2015, ya yi ƙoƙari sosai a ɓangaren education. Gaskiya he invest in education, ya taimaki matasa a ɓangaren ilimi. Kuma ba abin da ka yi matashi ka taimake shi da ya wuce ka bashi ilimi. Duk wani empowerment da wani waye a bayan ilimi yake. Amma kin ga duk da ma ya investing, shi ma ya ne dan ya aje legacy, amma sai kin ga yanzu amfani yake da su. Ana kiransu scholars, wasu an fara ba su takara, wasu ana ba su directors da waye, amma me is good saboda me sun je sun ilimin sun dawo.
To ai in bai yi amfani da su ta wannan fannin ba, ta ina kake tsammanin zai yi amfani da su?
A bayan da ya musu wannan, ya musu ne saboda wannan in lokacin ya zo ya amfani da su, ba ya musu ba idan su je su tsaya da kafa su taimaki iyayensu da jikokinsu da makota. Ai shi da kamar yadda na gaya miki, 'yan siyasan mu a Najeriya ko za su yi abu don legacy, to za su yi ne for their own benefits.
Kenan hannun jari suke sa, suna sawa don kasuwar buƙatar su. Sanda buƙatar su za ta taso, za su nemi representing wanda zai cike wannan gurbin.
Yawwa, haka suke.
To a wannan maganar da kai, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wasu wato rahotanni da suka bayyana, ya bayyana cewa shi ma ya gaji yunwa a Najeriya, ba wai a lokacinsa ba ne ba. Yaya kake kallon wannan maganar tasa?
Eh, gaskiya kin ga shugaba ne, ba zan ce ya ƙarya ba, amma maganar da ya faɗa gaskiya ba gaskiya a cikinta. Tunda
A matsayinka na ɗan gwagwarmaya, ai kana da damar da zaka faɗi albarkacin bakinka, kuma kana da damar da zaka yi fashin baki kan maganar nan. Idan ka ɗauki maganarsa daki daki ka fassara ta, ko kuma in ce yanzu aka ɗauki maganar daki daki aka ce ka fassara ta, a yaya zaka fassara ta?
Eh, to kin ga sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ɗan wannan Najeriya, wato section 39 of the 99 Constitution of the Federal Republic of Nigeria provided you should express your mind. Maganar da shugaban ƙasa ya yi a nan gurin, in ki sami ake da capital lie, ita maganar ƙarya ce.
To.
Amma shi ba Personal interest in shi faɗa.
zuciyar 'yan siyasa.
Saboda Yau ya kare kanshi da gwamnatinsa.
ya kare kansa?
Tunda 99 ɗan Najeriya bai san yunwa ba, ko lokacin Jonathan ɗan Najeriya bai san yunwa ba. Ɗan Najeriya san yunwa ne daga lokacin Buhari zuwa lokacin shi Bola Ahmed Tinubu. As a result of Buhari ya ɗauki wasu economic policies wanda is good, amma bai bi measures ba.
Me yasa ka fara ce mai is good? Me yasa ka fara ɗora shi is
good din? Duk ƙasar da ta yi depending akan importing abinci, to bata shirya development ba. Ya za a 70s muna food sufficient, muna exporting, sannan kuma just a wajen 90 sai mu da food importation nation. Yan gane? Ba da rufe border is good. Amma bai bi measures ba. Kafin ya rufe border ya kamata ya notify 'yan kasuwa, ya gaya musu zan rufe border, a massive importation. Gwamnati ta cika reserve ɗinta. Wannan rice industries ɗin da aka yi, sai ya tabbatar an yi su sun zama alive. Sannan sai ya rufe border. China ta rufe border. Rufe border ta shi ne
Amma in tambaye ka, ai ba iya Buhari ba, duk wani shugaba da zai zartar da wani hukunci, kawai he is just saying it.
Yawwa, as a result of mu Najeriya an ba wa shugaban ƙasa wani power da ba wanda sai tankwara shi a Najeriya ba, kamar yanzu a misali a America, judiciary tana da ƙarfin da shugaban ƙasa bai sai taka ta ba. Majalisa a America shugaban ƙasa bai taka ta ba, amma mu kuma Najeriya akwai mai kira powers of the president under the 1999 Constitution of the Federal Republic of Nigeria guda 10, wanda wannan powers ɗin sun ba wa shugaban ƙasa ya duk abin da yake so a Najeriya. Ba wanda ya sai wanda. In fact, akwai constitution ɗin ma da ya bashi dama duk dokar da bata mai ba ya canja ta daidai da ra'ayin shi.
ya canja
Wannan ya ɗaya cikin abin da yake ba Najeriya illa. Sannan kuma as a federal government ba ta da blueprint guda wanda za a ce national interest ne a gaba. Kowa ya zo yankin shi yake dubawa da ƙasar. Wanda ma mu, for example, yan arewa, mu ba mu da wannan ƙabilanci, muna sa ƙasar a gaba. Amma yanzu kika ɗauki kamar Bola Ahmed Tinubu, shi is not a nationalist.
Me yasa ka ce haka?
Yawwa, shi komai zai a rayuwar shi Lagos, South West ita ce a gaban shi.
Amma baka ganin mu ma 'yan Kano, matarsa fa ta zo Kano.
Eh, da ta zo Kano service
Ta zo Jigawa. A'a, ta zo Kano ta yi empowerment. Har ta ce a ci kaza, a yi kaza, a yi kaza.
Ai kullum ina gaya miki dubu hamsin hamsin ba empowerment ba ne.
Ta je Jigawa nan ma ta faɗa, ta ce za a yi.
50,000-50,000 ɗan cikin canji ne ka ɗan siyo abin da aka ci ranar ka da ɗan bashi.
To amma a ganin ka, wato Saviola, mu 'yan arewa muna da Guraren da za a kawo mana ci gaba irin su Lagos, kaka manta fa Lagos fa ita is a commercial place ne fa.
Sosai.
Kuma ga ta a boda da sauransu da South South, duk suna da abubuwa. Mu kana ganin muna da shi ne?
Mun mafi su.
Ta yaya?
Yawwa, kawai as a result of bamu samu shugabanni wanda they are willing to, wanda suke da dedication. A Kano kina da commerce, kina da agriculture, kina da trade, kina da kasuwar Kurmi, is the oldest market a sub-Sahara. Kafin zuwan Bature ya kike, bayan tafiyar Bature ya yake, kina da noma ba arewa. Our industries are not alive as a result of rashin wuta. Yanzu wannan kogin Niger ɗin nan da za a yashe, tun lokacin Yar'adua har yanzu, wanda in kika yashe kogin wannan Niger, teku yana shigowa. Kin ga ma me yan arewa za su ƙara samun sauƙi wajen exporting kayan noman su.
To noma a yanzu, tsaro, rashin tsaro.
Rashin tsaro wannan ba zan iya ce miki akwai laifin mu. Kamar yanzu mu Kano, in kika ɗauki Kano, ai daba ce take muke fama da ita. Yan daban nan su waye ne? Yaran waye? Yaran yan siyasa ne.
'Yan siyasa
To haka zalika ni gaskiya ina da, me zan ce, ina da yashin duk jihar da ake yin insecurity, dole in kika je kika yi bincike, even though I'm a security personnel, amma bayan da a ci gari ba tare da ɗan gari ba. Inda yan gari za su tsaya su haɗa kansu, su zauna su ce, "What is the problem? Me way out din?" Za su samu matsala. Kuma kamar yadda nake gaya miki, inda ba wa matasa ilimi ba, an ba su abin yi, to dole insecurity zai ci gaba da yaɗuwa. Kamar wani professor da na ga ya faɗa ce 30 million out of school child is a time bomb. Gaskiya a gwamnatin shi da gwamnatin Buhari, dan Najeriya san yunwa, dan Najeriya san bai san ci 3 meal square ba. Lokacin Jonathan, dan Najeriya zai ci shinkafa da miya da nama da salad a ₦100, 120, 150. To amma as a result of economic policies din shi, ya je yana ci mana bashi, bashin da mu ba ma gani a ƙasa. Sannan ya zo ya ce wai tun kafin a haife shi ake yunwa a Najeriya. To kin ga bai san date of birth din shi ba kenan. Na ji 2015 dan Najeriya ma bai san me yunwa.
Amma kar ka manta fa, in ka duba daga 2015 zuwa yanzu mun ƙaru, an ƙara haihuwa, an ƙaƙƙara, an ƙaƙƙara da dama. Baka ganin population ɗin ne up?
Eh, to ai in population ya ƙaru, ai arziki ne. Ai akwai girman tattalin arziki ma ba zai ƙaru ba in sai kana da population. Amma mu population ɗin baya mana raising economy mu, sai dai ƙara mana poverty. For example, yanzu da daga MIF da World Bank report ɗin da suka fitar akan fastest growing economy a 2026 na wanda aka musu projection, da na ganin India, aka ce population ɗin da suka amfani da shi suka yi raising, da Indonesia, da ina ne ɗayan dai, duka population ɗinsu ne yawa ya sa Yawa, saboda output ɗinsu.
sa yawan su ne sa sama.
Amma sai Singapore, ita kuma technology ɗinta ne ya sa ta yi raising, da irin harkar sada zumunta da harkar dai online, tunda yanzu kin ga we are in a digital world, everything is now digital, the world is in your finger. To amma population da ke gani ba ƙaramin advantage ba ne. Kawai mu ba mu da shugabanni masu hangen gaba, masu advanced tunani. Kamar yadda kika faɗa dai, su kullum personal interest ɗinsu ne. Ya za in na ɗora ka kai min biyayya, in na tafi dole in na baka command sai kai. Inda a ce national interest ne a gaban shugabannin Najeriya, akwai abubuwan da da yawa ɗan Najeriya ba zai ba, sai dai ɗan Chadi ko ɗan Kamaru ko ɗan Najeriya zai mai irin su adaidaita sahu, su plumbering, su waye, duk ɗan Najeriya arzikin da Allah ya wa.
Kana ganin Najeriya ya isa a ce mun isa mun kai wannan gabar?
Mun kai wannan gabar, amma as a result of ba mu da shugabanci, awa ba mu da shugabanci.
Menene ma shugabancin gaba ɗaya da ake magana?
Yawa, leaders are born, not made. Shi shugabanci ana buƙatar creativity, innovation, ba wai just honesty ba. Kamar yanzu kinga Buhari is honest, amma it's not creative, it's not innovative. Shi kuma ana so kullum ka zama shugaba, zama na kai mai jin kukan mutanen ka ne. Kamar yanzu kin ga Bola Ahmed Tinubu, shi ba ruwan shi da talaka, is a capitalist system of government. Shi abin da ya believe in, governors su koma su kame ƙuri'in
'yan ƙasa da su. To ai kaga kenan ba capitalist ba ne ba, ya sa ya matso da gwamnatin da gwamnoni jikin mutanensu, kuma abin da ya kamata a yi kenan. Baka ganin cewa a Najeriya idan har gwamnatin ta zamanto ita ce kusa da al'umma, su kuma gwamnonin za su zama kusa da shugaban ƙasa, ba zai yi making sense ba gaba ɗaya?
A'a, ai yanzu gwamnati ta yi wa talaka Yawa, as a result of tun da aka kashe local government, even though Supreme Court ta ba da dama local government ta ringa jin direct kuɗinta from the federal account, amma har yanzu ba gwamnati da ya ba da wannan abu bai.
nisa.
Even though shugaban ƙasar yanzu ya taka rawa sosai, amma as a result of shi ya fi damuwa da gwamnoni, yana tunanin kamar gwamnoni za su koma su kame ƙuri'unsu, har yanzu bai bordering.
Me yasa a Najeriya shugabannin mu hankalinsu ke kan ƙuri'a?
Ba a kan ci gaba kamar yadda tsarin mulki ya bada ba, kamar yadda demokuraɗiyya ta sahale.
Yawwa, su abin da za su fi damuwa akan ƙuri'a, ya za su sustain akan wannan power su da after mulki. Kamar na yan ba wai ƙasar bace. Akwai wani minista a Dubai da aka tambaye shi mai bambancin Dubai da Najeriya, ce Dubai, Najeriya ta fi Dubai komai, saboda Najeriya tana da mai, tana da noma, tana da mineral resources, tana da kaza, tana da kaza. Ya ce su kuma Dubai abu ɗaya ne da su, leadership, good leadership. Har yanzu ba mu taɓa samu leader wanda is dedicated da national interest ne a gaban shi ba, a leader to give but not to take, a leader wanda abin da ya accept in secret shi zai accept in public. To har yanzu gaskiya ban ɓoye miki ba, ba mu samu wannan leader mu demokuraɗiyya. Yar'Adua dai ya yi ƙoƙari sosai, amma Allah bai bashi tsawon rai ba, amma ya yi ƙoƙari gaskiya sosai. Amma in kika cire Yar'Adua, tun da demokuraɗiyya to date, gaskiya ba mu samu wani shugaba ba wanda ya kawo mana positive, wannan wanda ya kawo mana sensitive development. For example, yanzu in kika ɗauki five basic necessity wanda su ba a campaign ma da su a duniya: ruwa, wuta, ilimi, tsaro, abinci.
Amma a Najeriya ana yi.
To kin ga mu har yanzu da su ake campaign, wanda har yanzu kowace guda ɗaya ba wanda ta tsaya da Kafarta.
da ƙafarta.
Ya wanda ni dai zan iya cewa for now gaskiya a Najeriya ni dai democracy bata yi mun abin da ya kamata ba, even though ni dan gwagwarmaya ne kuma ina yin siyasa, saboda abin da kake aika ga result din shi ko kaga benefit din shi. For example, yanzu inda sojoji ne suke mulki a Najeriya, tarbiyyar matasa ba ta lalace haka ba, tsaro zai inganta. Ba zai yi a ce kullum sai an kashe rai ba, ba zai yi ba, saboda shi soja yana training inda shi is a nationalist, ba wai wani yanki bane akan shi ko a wannan lokacin da Murtala Muhammad aka kashe shi, wanda ya kamata ya zama head of state ya ko wannan ne TY Danjuma ne.
TY Danjuma.
Sai ce a'a, Obasanjo ya zama. So kin ga me su national interest ne a gidan soja, yawa, ba wai personal interest ba.
gabansu.
Obasanjo ya zo.
Kenan kana ganin bambancin soja da demokuraɗiyya shine wannan interest ɗin?
Yawa, shi soja national interest ne a gaban shi, shi kuma dan siyasa political interest din shi ne, personal interest din shi ne first. Ya za a yi ko ina ya zama na yaran shi ne, ya conquering ko ina, yanda ko baya mulki ya zama a ce yaran shi ne za su ci gaba da yin mulki. Shi dan siyasa wannan ne.
To kenan yanzu idan aka ce maka ga zaɓi biyu, wanne za ka zaɓa? Wanne ne fi ɓata demokuraɗiyya? Siyasar ce ko kuma 'yan siyasar ne?
Gaskiya 'yan siyasan ne suka fi lalata demokradiyya. Kin ga yanzu, for example, yanzu an daina primary election, cushe ake, kin ga an kashe demokradiyya, wanda kuma wannan
Ba gashi bana an ce za a yi ƙato bayan ƙato ba?
A ina aka yi ƙato bayan ƙato? Zuwa A kawai zuwa ake yi ɗaya, 10, 50, 30, shikenan a rubuta a tafi, amma ba wani ƙato bayan ƙato.
A Kano ma an yi ƙato bayan ƙato.
Akwai wanda ma daga Abuja suka taho da form ɗinsu. Akwai inda wai 'yan takarar ba su cancanta ba, amma saboda siriki ne sai kiga an bashi takara. Kamar mu yanzu a Tarauni, a opposition, ko in ce wanda yake kai ba opposition ba, kin ga bai cancanta ba, ya yi failing, amma as a result of ya da connection da shi wanda ke Yawa, ubangida yana auren yarsa, ya da shi.
Ubangida.
Kin ga bai duba karamar hukumar ba, bai duba al'ummar ba, kawai ya duba interest ɗin shi dan yana auren yarsa ya sake da shi.
Ya duba favor. Ya kake ganin wato demokuraɗiyya idan ta ci gaba da tafiya under favor peoples?
Za ta ci gaba da lalacewa ne, za a kai result ɗin da sojoji za su zo za su karɓi Najeriya.
A'a. Kai kana ganin sojojin Najeriya za su iya karɓar Najeriya ne?
Lokaci ne bai ba, in matasa masu kishi suka je lokacin za su, even though yanzu ma wasu
Ba gashi sojojin ne dai still suke juyawa su zama 'yan siyasa ba?
Eh, in sun yi ritaya ba.
Ai ba ma Najeriya ba, kamar Afirka gaba ɗaya in ka duba Kamaru, duk wani ɗan shekara 40 Paul ya sani. Paul shine ya fara daga soja, ya dawo ya juya ya zama Farar hula.
farar hula.
To still in ka duba ka ga haka, kamar baka ganin al'adar Afirkan ce haka?
A'a, kowace ƙasa da tsarin da ƙarfin demokradiyyar Najeriya ta fi ƙarfin a mata haka. Najeriya ba kamar bace ko Gambia ko Chadi, ita ce largest democracy a Najeriya. Kina da six geopolitical zone, kina da different types of culture, gashi kuma kina da two types of religion wanda su ne majority, Muslim and Christian. To da haka ita demokradiyyar Najeriya ta sha bamban da ta kamar iya kowace ƙasa. Is the fastest growing thing. Wacce aka yi 99 ba ita aka yi 2003 ba, ba ita aka yi 7 ba, ba ita aka yi 11 ba, ba ita aka yi 15 ba, ba ita aka yi 2020 ba, kuma ita za a yi 2027 ba. Ko da yaushe alƙalaman da yana sake canjawa yawa, saboda mai ƙarfin demokradiyya.
Canjawa yake. Demokradiyya. Yanzu idan muka je ga batun wato a Najeriya, kwatsam muka tsinci wannan hukumar bogi, kuma sai muka tsinci wato fadar shugaban ƙasa, kamar yadda ake cewa Ta fito ta bayyana cewa wai ta san da wannan hukumar, ta yi haka ne saboda ta ɗan samu wasu ilimi daga wasu wajejen. Ya kake hango Najeriya idon duniya akan an tafi a haka?
Eh, gaskiya dama yanzu Najeriya idon duniya ba ta da mutunci.
Me yasa ka ce haka?
Yawwa, saboda duk da kai presenting shugaba na gari wanda is clean, right from the sunan shi, shekarar shi, firamaren shi, secondary shi, iyayen shi, yan uwan shi, jami'a shi, inda ya service ɗin shi, a ce komai is intact, is well recognized, ba shi da wani tabo na drug cartel ko na dai wani illegal abu.
Sosai kuwa.
Za ki ga duniya tana representing, tana respecting ƙasa ga.
Fresh ne.
Amma duk da ka ba da shugaba wanda yake da ƙalubale akan shi, to duniya ba za ta dinga respecting ƙasa ka ba, even though kin ga Najeriya ita ce economic giant of Africa. Amma yanzu dai a duniya gaskiya Najeriya ba a respecting da saboda mai as a result of wanda muka present a matsayin shugaban mu yana da wasu irin ƙalubale da wasu obstacles na rayuwa da wasu irin zarge-zarge da yake kashe, wanda har yanzu ya fito ya kasa wanke kanshi. Kuma wannan
Baka ganin wannan ba ana alakanta shi duk da siyasa ba ne ba?
Ba siyasa a ciki. Ai duk abin da ke ga an yi wa mutum a siyasa ba a ƙaƙi.
Yanzu misali in tambaye ka, idan ka duba dai shi shugaban, kamar laifin party ne ko kuma laifin masu zaɓe?
Akwai laifin jam'iyya da laifin ƙasa da kuma laifin alƙalai, wanda akwai abin da ake kira judicial, wannan judicial, me ake cewa, abin da irin kai ka zantar da hukunci based on ra'ayinka, ba based on yanda doka Ta a Judicial rascality ake cewa abu.
doka ta ce ba. Judicial interest da yake.
Ga abin da doka ta tanadar, amma saboda an baka na goro sai kai gashin kanka ko kuma kai in favor of wannan shi dan siyasa. Ai kin ga duk farko duk wanda yake da ƙalubale na harkar ilimin sa, a ce certificate din shi bai zama intact ba, kin ga tun daga nan jam'iyya bai kamata ta sai mai da form ba, ko ba haka ba ne? Bai kamata a ce har ya ci primary election ba, wala har ya shiga secondary election. To tun da aka yi limit ɗin da har ya ci primary, har ya ci secondary, har ya shiga general election, har aka yi swearing din shi in, to ba ko wata hukuma za ta iya dakatar da shi a Najeriya. Kamar yadda na gaya miki, a Najeriya shugaban ƙasa yana da power da hatta National Assembly zai taka su, judiciary zai taka su. Sun manta su arm of government, saboda mai sun sai da kansu. A cikin judiciary in Najeriya 100%, 10% ne suke yin abu tsakani da gaskiya based on doka. Ya za ka je ka yi shekara 5 a law school, sorry, a jami'a kana karanta law, ka je law school, ka zo ka yi wajen 20 years in service, amma just overnight ka zo a baka na gora canja mata yanki. Kaga zan iya cewa ilimin da kai bai amfani ba.
Gaskiya. Kuma kana ganin yanzu a Najeriya in har ɓangaren judiciary suka gyaru, wasu al'amuran za su iya gyaruwa?
Sosai sosai. Ai yana ɗaya ce abin da ya ƙara lalata ƙasar, lalacewa alƙalai, saboda me? Ba sa yin shari'a according to doka, ba sa yin shari'a a fi sabilillah. Amma dai har yanzu dai gaskiya Supreme Court tana yin ƙoƙari. Is hardly kiga Supreme Court ta yi wani judgment wanda ba shi kenan ba. For example, kamar yanzu yadda ta bara dawar jam'iyyun hamayya rijistar su da yadda aka shari'a Kano a Supreme Court.
Kuma kaga tana iya tankwara INEC ɗin ma da kanta.
Yawwa, kamar yanzu ake ɗauki su Justice Okoro da ya shari'a Kano, ya yi blasting alƙalan ƙasa, ya ce abin da suke bai kamata ba, su ringa ɓata wa judiciary suna. Kamar yadda na gaya miki, wasu lalatattun ne suke ɓatawa, amma majority of them haka suke, just 10% ne ba haka suke ba.
Amma a wannan shari'a tashi da yayi, baka ganin cewa Najeriya idan muka gwada jam'iyya ɗaya gaba ɗaya za a tafi gaba ɗaya?
Ba zai yiwu ba. Ai ƙarfin demokradiyyar Najeriya ya fi ƙarfin ya mata one party system. Akwai musulmi, akwai arna, akwai kudu, akwai arewa, akwai kudu maso kudu, akwai kudu maso yamma, akwai south south, south east da south west, akwai north west, north central da north east. Kana da over 250 ethnic groups. Da haka ƙarfin demokradiyyar Najeriya ya fi ƙarfin kai mata one party system. Shi dai kawai strategy din shi ne wanda yake so ya ga ya conquering ko ina, tunda yanzu shi zaki iya cewa ma ba kamar shugaban kasa ba, sai dai ki iya kiran shi kamar His Majesty, saboda irin mulkin da yake yi. Amma dai alhamdulillah, na ga yanzu alƙalan kwanan nan na ga kotu ta fara dawowa da opposition register su. Shi ma kuma wannan as a result of ya samu pressure ne daga duniya, daga America, sun nuna mai dole sai an yi demokradiyya, ba zai yi ce ba za a yi opposition ba. Kai, Allah ne zaka ce ba za a yi mai kishiya ba? Allah ne kaɗai ba ya kishiya a duniya. To kin ga wannan shi ma ba karamar lalata demokradiyya ba ce. Kamar yanzu wanda suke yin tururuwa suke koma APC, kin ga sun ce ba Allah ba ne ke ba da mulki, APC ce da Bola Ahmed Tinubu suke ba da mulki. Kuma kin ga wannan zaki iya cewa tauhidin su bai cika ba.
Ko da tsiya ko da tsiya tsiya, ai yaren 'yan siyasa ne.
To ai kin ga wannan, in kana da tarbiyya, kana da 'ya'ya, kana so a si proud da mahaifinsu, bai kamata kana uba ka fito ka ringa kalami wanda Ba na
To ai ya zama ordinary thing ga 'yan siyasa.
Yau wato
Su ringa irin wa'annan maganganun suna a'ajiwa, wanda zaka ga su ma yaran masu bibiyar su haka suke irin wa'annan
Kin ga wannan shi yake lalata rayuwar matasa, saboda me? Shi kullum so ake shugaba abu mai kyau, yanda in matashi ya gani shi ma zai gani. Yanzu duk wanda zai ce ko da tsiya ko da tsiya tsiya, a'udhu billah, kin ga ai bai kamata ba. Ko baka yi dan wani abu, kai dan ƴaƴanka, ka ba wa ƴaƴanka record mai kyau, ba ka bar musu tabo mara kyau ba. Kin ga ai bai kamata ba. Ko me za ka yi, ka ringa tunawa da kwanciyar kabarinka da mutuwa. Amma gaskiya mu 'yan siyasa mu ba sa tuna da wannan. Kamar yadda na gaya miki, kuma ya si personal interest su first above their own national interest. Kamar yanzu ma yanda siyasar ta ƙara dagulewa, ta ƙara taɓarɓarewa, kawai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mu yi addu'a Allah kamar shugabanni na gari. Allah ya raba mu da azzaluman shugabanni.
To wato duba da karatuwar lokaci, wato Sabiola, ya kamata a yi sallama da masu kallo. Alabashi in ka samu dama wani jikon zaka iya shigowa wato shirin namu na Zauren Demokuraɗiyya.
Ok, to assalamu alaikum yan uwa musulmi. Once again Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana matasa, ina ba ku shawara da Allah a tsaya a nutsu, a riƙe gaskiya, a riƙe gaskiya, a bi iyaye, ya zama kana da clean heart, you mean good to the people. A guji shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, a guji ice, a guji molly da crack da dai duk wani abu da kasan zai damaging brain ɗinka. Dan Allah matasa a guje. Sannan duk wani ɗan siyasan da aka je gurin shi ya ɗauki kuɗi ya baka, to ba ɗan siyasa ba ne. Amma duk ɗan siyasan da zaka je gurin shi ce me qualification ɗinka, me sana'arka, ta ina kake so a tallafa ma, wannan shine ɗan siyasa. Matasa, ga zaɓe na yana tunkarowa, dan Allah da Annabi mu guji political thuggery, tunda su in za su fito ba sa fitowa da 'ya'yansu. Inda ce suna fitowa da 'ya'yansu, to shine za mu ci abu ne mai kyau. Dan Allah mu guja, a tsaya a yi karatu, a nemi sana'a, a guji shaye-shaye, a bi iyaye, a bi Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To madalla masu kallo, da fatan ku ji daɗin kasancewa tare da wato baƙin namu baki ɗaya. Da farko dai mun kasance tare da Honorable Salisu Ibrahim. Sannan daga bisani muka kasance tare da wato Kwamarar Sabiola. Ni kuma da na kasance da ku har zuwa ƙarshen labulen wannan shirin, a madadin ɗan uwan abokin aiki da ya kasance da mu a cikin wannan zauren, wato Faruku Mai Gari. Sai kuma Musa Shehu da ya tsaya mana a na'ura ya kuma tace shirin ya zo muku. Nake fatan mu haɗu da ku a wani makon domin jin mu ɗauke da wasu batutuwan a cikin shirin namu na Zauren Demokuraɗiyya.
A koda yaushe Hausawa kan ce wakilci aiki ne. Shin ko kun san me ake nufi da wakilci? Kuma wane ayyuka ne ya kamata wakili ya yi wa al'ummar da yake wakilta? Shirin Zauren Wakilci zai riƙa gayyato muku 'yan majalisun wakilai da na dattawa a fannoni daban-daban domin ji daga gare su kan batutuwan da suka shafi wakilai da kuma majalisa. Ku dai ku kasance da shirin Zauren Wakilci na tashar Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, da zai riƙa zuwa muku da misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na daren duk ranar Litinin.